الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, yau mu insha Allah za ta yi magana akan wasu daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah yana da haƙoƙi akan al'ummar shi wanda yake wajibi ne su ba da waɗannan haƙoƙin. Kun san abin da adalci, duk mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi. Ka ba da haƙƙin Allah na bauta mai shi kaɗai, ga kai shirka da shi. Ka ba da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka ba da haƙƙin iyayenka, mahaifanka da suka haife ka. Ka ba da haƙƙin ‘yan uwanka waɗanda suka haɗa zumunta da kai. Ka ba da haƙƙin maƙwabtanka, kuma ka ba da haƙƙin musulmi baki ɗaya. Ka ba da haƙƙin maƙwabci ko da kafiri ne. Waɗannan haƙoƙin wajibi ne, amma haƙƙin da za mu yi magana a kai shine haƙƙin wasu daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa musulmi, yana daga cikin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yin yabo gare shi, mai kyakkyawan yabo. Ka yabi Annabi da yabo mai kyau, ba irin yabon 'yan bid'a ba, wanda yake wannan kamar zagi yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yabo mai kyau wanda shari'a ta ce a yi. To wajibi ne ga musulmi ya yabi Annabi, ba ko yabon Annabi da waƙa da kiɗi ba, ba yabon Annabi da kalmomin shirka da kafirci ba, ba yabon Annabi da kalmomin bid'a ba. Yabon Annabi da abin da shari'a ta zo da shi, a yabe shi da shi. Wannan haƙƙi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowane musulmi. Yabon Annabi da abin da ya dace da shi, yabon da ya dace da Annabi, gakka ɗauki sifohin Allah ka bashi. In ka ba Annabi sifohin Allah, to wannan shirka aka yi cewa kai, ba yabon Annabi ka yi ba. Ba a yabon Annabi da shirka, ka ɗauki sifohin Allah ka ba Annabi. Kamar yadda wani mawaƙi wanda wasu ba su musu a cikin mawaƙi ne, shine Busiri, a cikin waƙar shi yake cewa: fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma lawhi wal qalam. Kaga yabo na ya kai ma Annabi, amma sai ya hurce wuri, sai ya kai shi matsayin Allah. Kaga wannan ba yabo ne ga Annabi ba, tunda ya hurci matsayin shi. A'a, a yabi Annabi da abin da ya dace da shi Annabi, ba abin da ya hurci matsayi ne ba. Ga ayi guluwi, kowa kai yi guluwi game da shi, to ka hurci wuri, wannan ka shiga cikin wani abu na bata wanda Allah madaukakin sarki ko yayi kashedi da shi. Ya ayyuhallazina amanu la taghlu fi dinikum, gakku yi guluwi a cikin addinin. Allah ya hana guluwi, tsaya daidai da shari'a. To kun ga wannan mawaƙin yake cewa: wa inna min judika dunya wa darrataha, duniya da kishiyar duniya suna daga cikin baiwarka. Cewa da wa? Cewa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar ga Annabi ne yana ba da shi, yana cewa duniya da lahira duk cikin baiwarka na. Yanzu duk abin da kuka samu nan duniya baiwa Annabi da a ra'ayin shi wannan mawaƙin.
Wannan Shatan, wannan Ɗan Ƙwairon. To me raba waƙa shi da ta Shata? Duk sunaye. Za a cimma ma Shata bai hurce wuri ba kamar da ya hurce wuri. Ban sani ba ko shi na ke cewa Allah zaki, Allah giwa, Allah zaki. Ban sani ba ko Shata ne ko wane ne. To ga ya wulaƙanta da Allah, ya kwatanta Allah da talikai. To wanga mawaƙin da aka jingina waƙa shi da addini, har ana ganin waliyin Allah ne, har suna rubuta Alburda bi ma'iz zahabi, da ruwan zinariya suke rubuta ta saboda girmama ta. To ku ji shirkar da a ciki wurin yabon annabi. Wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lawhi wal qalam. Duniya da lahira cikin baiwa annabi ne. Kun ga duk aljanna, aljanna gaba ɗaya baiwa annabi da. Tabkin Alkawsar baiwa annabi da. Kai, wa min ulumika ilman lawhi wal qalam, ilimin allo wancan da yake komi na nan ciki, Lauhul Mahfuz, Ummul Kitab, wanda komi yana nan ciki. To wani ɗan abu ne daga cikin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da abin da alƙalami ya rubuta, kun san hadisi ya inganta, annabi ya ce an rubuta maƙadirul ibadi, maƙaddarorin talikai gaba ɗaya, maƙadirul khalq ko maƙadirul ibad, qabla an ya khluqa as-samawati wal ard, kamin Allah ya halicci sama da ƙasa bi 50 alf sana, shekara 50,000. To duk abin da alƙalamin nan ya rubuta duk wani ɗan abu ne cikin ilimin annabi, ba wai ilimin annabi kenan ba, iyaka shi kenan ba. Kaga wa da wagga sifa, wa da ita, wa ya kamata a sufanta da ita? Allah ɗaya kamata a sufanta shi da ita. Don haka wanga kun ga ba yabon annabi na ba. A'a, yabon annabi za a yabe shi da abin da ya dace da shi. Kuma mahi kammala abin da za a yabi annabi da shi shine abin da ubangijin shi Allah ya yabe shi da shi. Duk abin da za ka yabi annabi da shi bai kai abin da Allah ya yabi annabi da shi ba. Ka yabi annabi da abin da Allah ya yabe shi da shi. Da kuma shi annabi abin da ya yabi kai ne da shi. Abubuwan da annabi ya yabi kai ne da su. Annabi ya yabi kai ne a hadisai ingantattu: ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage da shi. Ana awwalu shafi'in, ni ne farkon mai ceto. Duk da irin su suna nan inda annabi ya yabi kai ne da kai ne. Ana sayyidu waladi Adama lal fakhara, ni a shugaban yan adam duka ba tare da alfahari ba. Irin waɗannan yabon da annabi ya yi ma kai ne, to ka yabe su da irinsu. Abubuwan da Allah ya bi annabi, to ka yabe shi da irinsu. To mafihicin wannan wanda yake mahihici, abin da Allah ya bi annabi da shi da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi kai ne da shi, mafihicinsu shine salati da sallama ga annabi. Duk abin da za ka yi ma annabi na yabo, to bai kai ka yi ma annabi salati da sallama ba. Kuma salati ta sunna, ba salatin bid'a irin salatul Fatih ba, ba irin salatin Tunjina ba, ba irin salatin Nariya ba, salati dai wagga da aka amso ta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce as-salati din. Sauran salatocin duk shirme ne yayi. Salatul Fati ba salatin annabi bace. Salatul Fati, in kai yi salatul Fati ba kai ma annabi salati ba. In ko ka shekara kana yi ba ci ba sha ba kwana, ita ɗaya kaka in dai salatul Fati da, to wallahi ko salati guda ba kai ma annabi ba. Don halar banza ta haka. Wannan salatin haka wacce kai da wakarantar da kai.
Annabin da ya zo da addini bai karantar da ita ba, ya za ka yi ta kuma matsayin addini? Ko wani manzo a gare ka wanda ya zo maka da ita, tunda dai shi annabi bai zo da ita ba? Ko kai ne ka amshe ta daga Allah da kanka? Faɗa mana in kai ka amsa daga Allah. Saboda haka ina ka samu salatul fatihi? Ba salatin annabi ba ce. In kai wahalar banza. Maganar lada kan babu ta, ko ta biyar babu ga salatul fatihi kan. Don haka salatin annabi wadda shi annabin ya karantar da sahabban shi, don lokacin da Allah ya saukar da aya, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ai lokacin sahabbai duk da sanin larabcin su sun san ma'anar salat shine addu'a, da shi ake fassara sallah, da shi ake, amma suna so su san sigar yadda aka yi ma annabi salati, sai suka tambayi annabi. Ba su yi amfani da sanin da sun kai ma lugar larabci ba na ma'anar salat, sai suka ce annabi ya mun san yadda muka yi ma sallama, to ya muka yi ma salati? Shine annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce musu ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, ya sanar da su nau'o'in salati, sigogin salati wadda ya kason a yi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu ita da kai ne, ya koya musu mubasharatan daga bakin manzon Allah zuwa ga kunnen, ba wasuɗa. Ashe wagga salati da annabi ya koya masa habbai ne mubasharatan, shi ita ce salati ko salatin fati, salatin yan iska gafati wadda yan iska ka yi, wadda mutanen banza ka yi, yan bid'a, wadda mushrikai ka yi, ita as-salati ko wadda annabi ya koyar da kanshi? Wadda annabi ya koyar ita as-salatin. Waccan alghasu ahlamin ne, surutan banza ne, hayagaga ce kawai, ba ta cikin salatin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka mafihicin yabo ga annabi shine yi ma annabi salati da sallama. Saboda ni take haka? Saboda umarnin Allah. Allah ne ya umarni da haka, da kuma ƙarfafa da Allah ya cikin magana. Allah madaukakin sarki cewa ya yi, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allah, lalle Allah, kun ga akwai ƙarfafa a cikin magana, wa mala'ikatahu, da mala'ikun Allah, yusalluna 'alan nabi, suna salati ga annabi. Allah da mala'ikun shi suna salati ga annabi. Ai kaga duk wannan ƙarfafa ma'anar salati ne, ƙarfafawa ne ga salati cewa ibada ce. Inna Allah, kun ga Allah zo da inna, sannan ya zo da jumla ismiya. Jumla ismiya ta fi ƙarfi bisa ga jumla fa'iliya. Maimakon Allah kawai ce sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ce a inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Ga Allah da kai ne wanda ya halicci annabi, ya halicci duniya da lahira, sama da ƙasa da komi da halittu duka, shi na da kai ne ya kai ma annabi salati. Ashe salatin annabi ba karama bace kenan, tunda Allah da kai ne yake. Kun ji Allah, kun ji Qur'ani ya ce Allah yana sallah, Allah yana azumi, Allah yana aikin hajji. Amma inna Allah wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikun baki ɗaya, yusalluna ala nabi, suna salati ga annabi. Ashe salatin annabi ba karamar ibada bace, babban abu ce salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, tunda dai da Allah da mala'iku ne duk suna yi ma annabi salati, sallu alaihi, ku yi ma annabi salati, wa sallimu taslima, ku yi ma annabi sallama. Kaga a nan inda duk kake kai ma annabi salati, kai ma annabi sallama, kuma da salatin wanda a Sokoto da wanda an Madina da wanda a China da wanda a America da wanda a ƙasashen duniya baki ɗaya, duk salatin su da sallama su ga annabi duk guda da ba bambanci. Kakka ce bari ka tafi Makka da Madina don kai ma annabi salati wurin kabarin shi. A'a, ba a sa ka ba. Dan da wanda an nan wurin kabarin Da wanda a ƙolin nesan duniya, duk salatin su ga annabi guda da, kuma duk suna kai ga annabi. Wanda annan kusa ga annabi da ya yi ma annabi salati, Allah ya maida mai rai ne yana ji, kuma ya maida sallama. In ko wanda an nesa na, akwai mala'iku masu sintiri masu ɗaukowa su kawo ma annabi. Inna lillahi mala'ikatan sayyahin yuballighuni salata ummati ko salama ummati. Akwai mala'iku masu sintiri a duniya, suna yawo suna idamin salatin al'ummata. Kwayi salati suna ɗauko salatin su kawo ma annabi. Don haka babu buƙata kai ɗan bid'a wanda zai na haji ka bashi sako ga ka kai min gaisuwa ta sallama ta ga annabi, jahili ne, baka sa addini. A'a, yi salatin ka nan gidanka mana ta isa. Da shi da wanda a can, kai da kai salati gidanka a nan Sokoto ko a ina, ai duk ɗaya kike da wanda a can Madina gun kabarin annabi ma annabi salati, duk ɗaya kuke. To me annaba da sako? Wasu har da rubuta takarda suka yi su aika da Allah, in ka zo wurin annabi ka karanta, wurin kabarin annabi karanta da sako ne yana zuwa ga annabi. To na ga jahiliya ce, rashin sanin addini ne. Kuma ba a iya tsayawa a karantar da mutane addinin ga na gaskiya. Hatta da malaman da ake turawa wajen aikin haji ba su karantar da addini na gaskiya wanda ya hito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda abin da aka buƙata, ga ku ƙetare mazhabin mu na Imam Malik ku rikitar da mutane, kaga mutumin banza. Wai an ƙetare mazhabin Maliki rikitar da mutane da yi. To Malikin ne an ka aiko da addini? Malikin ko da ya zo mutane akan bata suke, shi ya hitar da su daga jahilci? Shi ya hitar da su daga jahiliya ko manzo Allah ya hitar da su daga jahiliya? Shi ya hitar da su daga bata ko manzon Allah? Litukhrij an-nas min zulumati ila nur, Imam Maliki ne? Balle a ce wai in ka fita daga tsarin Malikiya ka rikitar da mutane, ka rikitar da mutane. Ba ka fatawa da Qur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ga ka kawo mutane rikici. Kaga ba hakikanin gaskiya suke karantawa. To wannan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, Allah ya ba mu labarin cewa wato ya yi yabo ga annabi cikin mala'iku maɗaukaka, kuma mala'ikun kansu suna salati ga annabi. Sannan Allah ya ba mu umarni mu ma mu yi ma annabi salati. Me Allah yake buƙata a cikin wannan? Allah yana son ya haɗa yabo ga annabi tun daga Allah mai girma har zuwa ga mutanen sama, mala'ikun Allah, har zuwa ga mutanen ƙasa, wato halittun Allah gaba ɗai, kowa ya ɗauki yabo ga annabi. Allah da kai ne ya yi, mala'ikun Allah duka sun yi, sannan ku kuma mutane a cikin ƙasa ku yi. Kaga annabi ya samu yabo a sama, ya samu yabo a ƙasa, ya samu yabo daga wurin Allah. Abinda Allah ke buƙata ke. Saboda haka ne Allah ya saukar da wannan aya. Wannan aya tana nuna wajibcin salati da sallama ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana nuna salati da sallama ga annabi wajibi ce. In mutum ya ƙare rayuwa ta bai ma annabi salati da sallama ba, ya bar wajibi a kai. Dole ne cikin rayuwarka ko aƙalla ko so guda ya zan kai ma annabi salati. Dole ne ga rayuwarka. Kuma mahi rowan mutane, wanda ya kowa zama babban marowaci, shine wanda an ka ambaci annabi a wuri nai bai yi ma annabi salati ba. Ka ji an ambaci manzon Allah ka ƙi mai salati, ka zama cikin marowatan mutane, kuma babban marowaci. Daga Hassan ibn Ali, Hassan ɗan Aliyu, Ali bin Abi Talib, Allah da shi. Kun san Ali bin Abi Talib yana da ainihin Hassan, yana da Husaini, ɗiyan Fatima, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda 'yan Shi'a sun ka zaka suka raba biyu, sun ka ɗauki rabi sun ka bar rabi, sun ka ɗauki Husaini sun ka bar Hassan. To kaga ai ga hauka da min bambanta Hassan da Husaini, wai suna makoki kamar jiya.
Ranar makokinsu ce don suna 'yan bid'a. Sai ka ga ɗan Shi'a yayi ni da baƙaƙen kaya, mazansu da matansu da baƙaƙen kaya. Mina na suka nuhi? Wai makoki na suka yi na ainihin Hussein bin Abi Talib, Hussein bin Ali bin Abi Talib, kuka ne na suka yi. To amma ina Hussein? Shi yana nan, Hassan yana nan, shi bai mutu ba? Ko babu wata rana ta makokin shi inda makokin addini na suka yi? Makoki dai gaba ɗaya bid'a na. To inda addini na, shin shi Hassan bai da ranar makoki? Shin koko baban shi Aliyu ba su yarda da ya yi shi ba, Ali bin Abi Talibi, kuma shi bai da ranar makoki? Kai, ina sungurungun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi bai da ranar makoki? Ina su Fatima, ina su Aisha matayen manzo sallallahu alaihi wasallam, ina su manyan manyan sahabbai, su Abubakar, su Umar, duk ba su da ranar makoki? Kai dan Shi'a sai dai Husaini kawai, shi dai da ranar makoki gare ka, dan dai kana da bitacce lalatacce, dan dai kaskanci da kake da shi. To shi Hassan bin Ali, Ali bin Abi Talib, an ruwaito daga gare shi, Allah da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce marowaci shine wanda an ka ambace ni a wurin shi bai yi min salati ba. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi da kuma Imamu Tirmidhi. Wanda aka ambace ni wurin shi, ya ji an ambaci Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma bai wa Annabi sallama salati. Wannan ya hito daga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu jikokin ƙwarai, jikokin ƙwarai ya samu. Akwai Abdullahi bin Husaini, Husaini bin al-Hasan, Hassan bin Ali bin Abi Talib, jikan manzon Allah na wajen na uku. Abdullahi aka ce mai, Abdullahi dan Husain, Husainu dan Hassan. Wato shi Hassan ya haihi ɗa, sai ya samu ɗan nan suna Husain, sunan ɗan uwa ne Husain. To shi Abdullahi bin Hassan bin Husain bin Ali bin Abi Talib, kusa abin da ya faru, wato gani yayi wani mutum yana yawan kai da kawo wajen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ziyara. Yau ya gane shi ya zo, gobe ya gane shi ya zo, yana yawan kai da kawo. Sai ce mai, ya haza, ya kai wannan mutum, ya kai wannan mutum, ka sani cewa annabin kanshi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattakhizu qabri idan, gakkurki kabari na wurin taruwa, gakkurki kabari na idi. Wa sallu alayya fa inna haisu kuntum fa inna salatakum tablughuni. Ya ce annabi ya ce ku yi min salati duk inda kuke. Don haka wagga yawan zuwa da kake wurin kabarin annabi, ka sani ba addini ba ne. Jikan manzo Allah nake, inda shehu ya samu irin waɗanda jikoki da ya take. Bai samu irin waɗanda jikoki ba, jikokin shi ya samu jahilai ne ɗimbaki, ba su san addini ba, ba su takama da komai in ba alkabu ba, su dai suka takama da su. Ai irin wanga magana ai su ya kamata su yi, ai su ne ya kamata su yi. Bai samu jikoki ba, amma annabi ya samu jikoki da ke faɗa da shirka, masu faɗa da bid'a. Yace mai wa ma anta wa man bil Andalus, da kai da wanda a ƙasar Andalus, illa sawa'a, a wurin annabi duk ɗaya kuke game da salati ga annabi. Kai da annan da nan Madina da wanda a Andalus, game da salati ga annabi duk ɗaya, hukuncin su guda. Kwayi ma annabi salati, salati na kai gare shi. Domin an yawan mayawa mayawa nawa, yau ka zo wurin kabarin annabi, gobe ka zo wurin kabarin annabi, wanga jewaɗi da kai ai jewaɗin banza ne, ai ba annabi ya karanta da shi ba. To yanzu da abin da ya kamata a ce sarkin musulmi ya fito ya haɗa mutanen duniya masu tahowa daga ƙasan sani wurin Shehu Usmanu, wannan yawon da suka yi yawon tarwaci ne, yawon bedari ne, yawon gantali ne, ba yawo ne na addini ba. Ya gaya musu haka nan su bari mana. Yau magana shi ta haifi magana wani mai wa'azi da ke wa'azi. Eh, kama Da baki, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' bi lisanihi. To harshen dai ne ya gare mu, da shi muka faɗi, amma shi yau in yayi magana, magana shi dole a ɗauke ta. Yau inda gwamna zai hana, gwamna da zai hana wannan rututun da aka tahowa wasu jihohi wurin kabarin Shehu, wallahi da gwamna zai sa doka za a bari. To gwamna, ga ka ga sarkin musulmi, misa ba ku waɗa da shirka? Ba gwamnan musulmi kake ba? Kai sarkin musulmi ba sarkin musulmi ba ne? Akwai abin da aka gaba ga musulunci kamar faɗa da shirka? Ni manzo Allah ya a duniya wanda kai ga faɗa da shirka? Ni Shehu Usmanu yayi wanda ya kai ga faɗa da shirka? Ai babu abin da sun kai wanda shi da Muhammadu Bello da Abdullahi da waɗannan malaman da aka tare da su, babu babban abin da sun ka aikata wanda ya kai ga faɗa da shirka da bid'a. Ku kuma ba ku yi. Takama dai kuka da jikokin Shehu, alfahari kuka jikokin Shehu ne. To ga jikan manzon Allah mai albarka, ga abin da yake game da mayawoyin da aka yi wurin kabarin manzon Allah, ya hana. Abdullahi bin Husayn bin Hassan bin Ali ya hana, ya ce ba a yi. Yace ga manzon Allah abin da ya ce, manzon Allah ya ce la tattakhazu qabri idan wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum wa ma anta wa man bil Andalus illa sawa. Yace da kai da wanda a ƙasa Andalus duk daidai kuke game da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu buƙatar tahowa wurin kabarin manzo Allah, babu buƙata, ba addini ba ne. Kun san na sha faɗa muku cewa hadisi guda ƙwara tal wanda Annabi ya faɗi cewa a ziyarci kabarin shi babu shi, kuma har yanzu ban samu wanda ya ce ba haka ba ne. Ƙwara hadisi guda daga manzon Allah ya ce ku ziyarci kabari na, babu wanda ya inganta. Duk hadisan da ake kawowa na falalar ziyarar kabarin Annabi babu wanda ya inganta, duk na ƙarya ne. To daɗa balle ainihin tururuwar da 'yan bid'a da mushrikai suka yi wurin kabarin Shehu Usmanu. Shirka fa aka yi wurin kabarin Shehu wa. Wallahi wannan shirkar da aka yi a kabarin Shehu, mallaman Sokoto sun sani, sarakunan Sokoto sun sani, mahukuntan Sokoto sun sani. Ga su 'yan midiya suna ɗaukowa, ga mutane sun zo sun gewaye kabari sun ɗaga hannu suna addu'a. Ga ana gwada musu cewa nan ka zauna nan ka roƙi abin da ka zo da shi, Shehu ya sani duk abin da an buƙatar ka faɗa ma Shehu yana jin ka. Sifa Allah ta ko cewa Shehu da faɗa ma Shehu yana jin ka buƙatar da gare ka. Ba su magana. To wallahi wagga shirka dole mu mai faɗa da ita, dole mu yaƙe ta, dole mu hana aita. Illa abin da ɗaya a gare mu, hannu abba mu da. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To Allah ya san ba mu da hannu, amma ya san masu hannu. Gwamna na da hannu, sarkin musulmi na da hannu, kuma wallahi Allah ya san suna da, kuma wallahi Allah ya san in sun kawa doka bari a kai. Allah ya san kiyawa sun kai. Wallahi Allah ya san kuna da hannu. Hannun nan da Annabi ya ce falyughayyirhu bi yadihi, wallahi kuna da shi. Ku ce ma Allah ba ku da shi, ku zo wurin Allah ku ce ba ku da hannu. Mu harshe ɗaya gare mu. Wa in lam yastati'u bi lisanihi, Allah Annabi ya ce in ba ku samu dama ba, wanda bai samu damar canzawa da hannu ba, bai da mulki, to ya amfani da harshe ne. Mu iyakan mu mai amfani da harshen mu mu haɗi cewa babu kyau. Ba mu cilasta kowa, ba mu yi hanawa don ba mu da hannun hanawa, amma muna faɗi. Don haka muna kira ga gwamna ya yi ƙoƙari lokaci ne gai ya ƙare bai yi faɗa da shirkin gaba. Shi ya ce in mun ga abin ba da shawara mu bashi. To shawarar da muka baka ya kai gwamna, wallahi ka yi tsaye ka hana shirka gada aka yi hubbanin Shehu. Alƙawalin da muka ɗaukan ma mun cika, in mun ga abin da ya kamata mu faɗa ma muna faɗa maka, kuma wallahi mun san kana da hannu gwamna, wallahi mun san kana da shawarar da kace a baka, mun baka shawara kuma mai ma nasiha. Ɗauki matakin hana shirkar da aka yi a hubbarin Shehu, cikin mulkin ka take. Mun san ta Abdullahi tana Kebbi, Amma ta hubbarin Sokoto ta Shehu, da ainihin ta Ɗagel ta Muhammadu Fodiyo, da ainihin ta Wurno ta Muhammadu Bello, wallahi gwamna duk cikin mulkin ka suke, kuma kowane kana da iko hanawa. Ka hana mana. Sarkin musulmi, jikan Shehu kake, me kai yi game da abin da ya kamata kai mu Shehu? Me kai? Yanzu ga shirka da aka yi ga kabura, wai Shehu bai hana ta ba? Ga Nurul Albabi nan, Shehu ya hana ko bai hana ba? Kai ga rawa kan kabari ya hana. Amma da ɗaya ban mu ji kana cewa a bari ba, ban mu jiya ba, baka hana ba, kuma mun san maganar ka ta hita mu, ta hita mu da kayan magana da ta shiga kowa zai bari. To amma ba ka yin magana, iyakakka da magana in an ga wata shi ke na zaune da aka ji muryarka. Kuma su waɗanda ka gada ai ba haka sun kai ba, sun kame bakin su iyaka su magana ganin wata, haka sun ka kame bakin su sai an ga wata su yi magana, sai dai an ga wata dai su yi magana. Ba su magana akan shirka, ba su magana akan bid'a, ba su hada da shirka, ba su hada da bid'a, haka suka yi. To wallahi ai ƙoƙarin a ɗauki matakin gyarawa. Wallahi bala'i ya isa ya gama Sokoto akan shirkar da aka yi hubbari kawai. Akan shirkar da aka yi hubbarin Sokoto, wallahi bala'i ya isa ya gama Sokoto. La ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushikanna Allah an yab'atha 'alaykum iqaban thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Wallahi ku hana daga munkari, ga munkari nan yana yawo da ƙafafu ne, mun gani gashi bayane, mallamai sun sani, jahilai sun sani, sarakuna sun sani, shugabanni sun sani. Wallahi wanga abu da aka yi kowa ya sani. To ku yi hani. In ba ku yi hani ba, Allah zai aiko muku uquba daga wuri ne, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ba ya karɓa maku. Yanzu ga bala'i nan, yanzu bala'in ganin matsalar tsaro wa bai dama ba, ana shirka kuma Allah ya ƙyale mu. Ga Lata da Uzza da Manata ana bauta musu kuma Allah ya ƙyale mu, kuma Allah ya ƙyale mu cikin ni'imar da ya muna, Allah ya bar mu cikin tsaro, Allah ya bar mu cikin ni'imomi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mun canza, wallahi Allah zai canza mana. Mu muka fara canzawa, wallahi an canza addini, shugabanni suna gani, sarakuna suna gani, mallamai suna gani, ba mai cewa komi. Yaushe Allah bai canza mana kuma? Kuma alƙawalin Allah na, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mun canza addini ko ba mu canza ba? Muna ganin shirka ko ba mu gani? Ana magana ko ba a magana? Ba a magana. Waka magana? Masu karin magana suka ce waƙa magana uwar sarki da makoko. Sai mu da mun ka bushe tilamu in mun ga uwar sarki da makoko magana muka. Ko gwaiwa mun gani ga uwar sarki muna wani. Waka magana uwar sarki da makoko? Mu ka magana. In an yi abin da bai dace ba, kwai abin da bai dace ba, wallahi babu ɗan gata gare mu, wallahi ba mu da ɗan gata. Wanda ka yin abu bai dace ba a ƙi mai magana. Ga abin da ya dace kai ka ƙi. Mulki, wallahi ka yi mulki amma ka gama da addini. Gwamna, wallahi ginin masallaci da ginin makarantu wallahi bai ishe ka ba, wallahi sai ka yi tsaye. Wallahi gwamna sai ka hana shirkar da aka yi, kuma wallahi kana da iko. Wallahi ginin masallaci in duk Sokoto ko gidan kowa ka yi masallaci, wallahi wannan bai wadatar da kai kare kaurin Allah. Sai ka yi faɗa da shirka da bid'a tukuna. Shi a matsayinka babba wanda ya kamata ka yi. Sarkin musulmi, wallahi sai ka yi faɗa da shirka da bid'a, wallahi sai ka yi faɗa da su. Ka ce wai ba ruwanka da addini, iyaka ka gina masallatai da makarantu ne, wallahi bai isa ba. Kuma ba malamai kuɗi na ainihin alawo da limammai, wallahi duk bai isa ba. Kai mi amfanin malaman duk duniya, duk malaman Sokoto in sun kai magana, wallahi in kai yi guda ta yi tasu. Don malaman Sokoto. To ba ka tsaye ka hana shirka tukuna, ka hana bid'a. Wallahi ba wannan ɗaki ɗaya awa addinin musulunci aiki ba.
Shina cikin wa addinin musulunci aiki kan gina masallatai da gina makarantu da taimaka ma mallamai da limammai masu wa'azi. Mun san wannan yana cikin ayyukan musulunci, amma wallahi gwamna, ba aikin ka kenan ba, ba aikin ka kenan ba, ba shi ɗaya aikin ka ba. Babban ka bari ka ɗauki ƙaramin. Gina masallatai da makarantun ne da taimakon limammai, wallahi ɗan ƙaramin aiki ne bisa ga shirka ga tana ana gani ba kai ba ka hana, kuma kana da iko hana ta. Wallahi kana da iko ka hana, sarki musulmi kana da iko, kuna da iko hana. Me yasa ba ku magana? Yau idan gwamna ya sa doka cewa ga wanda ya zo a kabarin nan na Shehu, ga wanda ya zo, kuma a sa malamai masu karantarwa, in har ziyara za ka yi su karantar da kai irin ta shari'a wadda ba ta bid'a ba ta shirka ba. Malaman sunna, ba waɗanda 'yan raraka ba, makwaɗaita ba, waɗanda duk abin da sarki ka so shi za su waɗi ba. Malaman sunna su haɗa ma mutane ga ziyara ta shari'a, ga ziyara ta bid'a, ga ziyara ta shirka wadda ba ta musulunci ba, su gaya ma mutane. Kuma sannan tahowa daga Maiduguri a zo ziyara Sakkwato, wallahi bid'a na. Misa ba ka tsaya tan kaboran Maiduguri? Duk ba ɗaya ba ne. Amma in ka taho kabarin Shehu, abin da ka taho tabarruki ya kawo ka, ba ziyara ta sunna ka zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu anna haitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa inna tuzakkiru al-akhirah ko tuzakkirukum al-mauta. Na hana ku ziyarar kabura a da lokacin da musulunci yana a tauhidi bai shiga sahabbai ba. Sai annabi ya ce ga wanda ya koma ziyara. Ka san su sahabbai masu da'a ga annabi ne, kuma annabi bai ƙyale munkari. Misa annabi ya hana ziyara wannan lokaci? Saboda ba a daɗe da hitowa daga bautar itatuwa da kaburra da ainihin duwar watsu ba. Ashe wannan ziyarar ta kabari tana iya sadarwa zuwa ga shirka, sai annabi ya hana. Amma lokacin da annabi ya ga mutane tauhidi ya shige su, sun gane, sai ce to dama abin da ya sa ni hana ku ziyarar kabura, na hana ku saboda ni, amma yanzu na ba ku dama ku ziyarci kabura. Don me? Don ta tunatar da ku mutuwa. To kaburan da an Maiduguri, in ka zo makabartar Maiduguri ba ka tuna da mutuwa? Waɗanda a Yola, waɗanda a Adamawa, waɗanda a Bauchi, waɗanda an Naija, shin in sun ka ziyarci kaburan da a garuruwan su ba su tunawa da mutuwa? Sun ma yi saurin tunawa da mutuwa don wani kaburan wasu sun san su da suna raye. Kai ka san Shehu Usman da sanda yana raye? Ai baka sani ba. Ashe ka ziyarci kabarin wanda ka san yana raye, ka fi tunawa da mutuwa, tunda ka san yadda ya kai ma tafiya za ka yi. To mi ai illa shar'antar da ziyara? Mi ai illa shar'antar ziyara? Ai don a tuna da mutuwa, kuma a yi mamaci addu'a. Su kenan. Saboda haka ko kabarin kahiri ne a garin ku, kana iya ziyara shi don ka tuna da mutuwa. Addu'a da yanka ce ga kai mishi. Kabarin kafiri kana iya ziyara shi, musulunci kuma ya yarda, kuma za ka samu lada saboda ka yi bisa ga huskar shari'a, don annabi ya ce ka yi don ka tuna da mutuwa. Kabarin kafiri arne, ni da aka son ka tuna da shi mutuwa, kuma za ka tuna da mutuwa in ka ga kabarin shi, don ka san sadda yana raye yana tafiya bisa gaban ƙasa kamar yadda kake tafiya, yana ci kamar yadda kake ci, yana sha kamar yadda kake sha, yana rayuwa kamar da kake rayuwa. Yanzu ko ina yake? Ta yanan cikin kabari. Ni zai hana ka tuna da mutuwa ko? Kuma hikimar ziyara kenan, ya tuna da mutuwa ko? To yanzu in yau sarkin musulmi ya ce kan wanda ya sake tahowa a Sokoto, in dai ba mutumin da an Sokoto ba, wanda ya sake tahowa ziyara ka kawo ku ko don ku tuna da mutuwa, to ku tsaya can kaboran garuruwan. Akwai mai sake tahowa? In gwamna ya ce wa ba mai sake tahowa. Amma saboda suna rikitattu, wai an ce hamma saukaiye an ka gina ma wai waɗanda ka tahowa daga wasu garuruwa kamar masu aikin haji, kamar yadda ka san aikin haji. Wato yadda mushrikan na yan bid'a ke ba da labari cewa wanda bai samu zuwa hajji ba a Makka, wai Sakkwato ya ka tahowa yayi aikin haji, shi a matsayin aikin haji. Kaga su ma Mahukuntan Sokoto sun ɗauki haka nan. Don in ba sun ɗauki cewa ziyara kamar hajji take ba, misa suka gina musu masaukai? Misa suka gina? Kun san shi ai illa son addini babu sanin addini. Ɓanna ce, kana son addini babu sanin addini. Irin yadda Sardauna ya kasance. Kaga Sardauna ga son addini, amma kuma babu sanin addini. Don haka duk abubuwan da ya yi, ya yi ne don taimakon addini, amma ba a gane addinin ba. Kaga ɓanna ce. Kamin ka yi ma addini aiki sai ka san addinin tukuna. Duk abin da za ka yi, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar Allah bihi. Bai halitta mutum ya yi aiki sai ya san hukuncin Allah gare shi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk ka bi abin da baka da ilimi game da shi. Allah bai yadda ba ka yi aiki sai ka san hukunci. Kamin ka yi ka san hukuncin tukuna, sannan ka yi. To abin da aka sa rashin sa'ad da aka yi, mutanen ga suna son addini amma kuma ba su san addini ba. Sannan bayan ba su san addini ba kuma ba su samu mallaman da ka aza su bisa ga hanya ba. Mallaman da akwai kowane mai son ya samu abu ya hasa aljihu ne. Ba wanda zai goya ma gwamna gaskiya da sarki musulmi gaskiya ba ne. A'a, abin da a buƙatar su su samu miza su aljihunsu. Don haka sai ya kasance fadanci ɗaya aikinsu. Mu da muke faɗi kan tagariyar gaskiya wadda muka gane, mu ne abin suka, abin da suke cewa mu maƙiyan Shehu ne. Haka suka gaya ma su sarakunan, kuma sarakuna haka suka ɗauka. Saboda rashin ilimin addini, wai tun da ka ce ba a kiran Shehu Allah a kira, ka zama maƙiyin Shehu. Shi kenan, in za a kira ya maƙiyin Shehu sai a sa da kai, kai maƙiyin Shehu ne. Don ni kai ma Shehu ka ce ba a kiran Shehu Allah ake kira. Ka ce wai Allah ya yi Shehu, shi Allah yinka. Ni Allah yinka, ka ce Allah ya yi Shehu. Babban lahinka kenan. To in dai wannan shi Allah ya mun yarda mu zama masu laihi, Allah ya sa mu akan wannan laifi. In dai cewa Allah ya yi Shehu shi Allah ya bi, ba a kiran Shehu Allah aka kira shi Allah ya bi, Allah ka kashe mu akan wannan hanya. Mu fatar mu kenan. Don haka laihin mu ba wanda muka son mu goge na ba, son muka yi ta karuwa. In ka gamu da mu harara ta kashe mu. In kana iya hararar da muka faɗuwa mu mutu, yi muna ita. Kuma in ba ka iya duk abin da ka san kana iya, faqdi ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi hayatud dunya. Duk abin da ka iyawa kai, komi kaka iyawa kai, ba mu baka hankuri ba. Amma wallahi gaskiya ko tana fashe maka kai ko kana ciwon ciki sai mun faɗe da. Insha Allah sai mun faɗi. Don haɗin da muka yi ba da ƙarfin mu ba ne, ƙarfin Allah ne ai. Ni'ima ce daga Allah wanda ya ba mu, wallahi ba mu muka yi maka mu wannan ba. Wallahi aikin Allah ne. Kuma ni dole in gode ma Allah. Abin da yasa nake gode ma Allah, wannan da'awa Allah ya bani mataimaka a kanta waɗanda sun kahi ɗaukar ta bisa ga rayuwarsu ta duniya, sun kahi ɗaukar ta da gaskiya bisa ga komi nasu. Ko ban tahi wa'azi ba, in an tahi wa'azi akwai masu yin wa'azi, alhamdulillah, kuma wa'azin nan ya gamsar da mutane. Don haka Allah ya yi min baiwa wadda insha Allah wajibi ne akan ya gode ma Allah akan wannan baiwa. Tahiyata bai tahiyata wadda za ta mutu ba insha Allah. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. To wannan mala ya ce to Allah wagga ayar da muka karanta fa, wato tana nuna wajibcin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma salati ta Annabi ba salatin bid'a ba, salatul fatih ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadun al-Fatih. Duk salatotin Annabi babu wadda adda sayyidina, in dai wadda an ka amso daga Annabi da. Muhammadun al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wa ta yi tsawon Fatiha. Ita ce ta Ƙur'ani so 5,000, har so ta kai ga sarki Alƙur'ani so 6,000. Ka karanta Alƙur'ani ka sarke duk rayuwarka, ai ba ka iya sarke Ƙur'ani so 6,000 ko? Duk rayuwarka.
To ka karanci Alƙur'ani, ka sarke so ɗaya, ka sarke so biyu, ka sarke so uku, haka kai so 5,000, haka kai so 5,999, ba ka kai daidai da daraja da lada wanda ya karanta Salatul Fatih sai ka cike 100,000, sai ka cika 6,000, 6,000, 6,000, sannan ka kai daidai da wanda ya karanta Salatul Fatih. Wanda ya salatin wadda ba ga Annabi an ka amso ta ba, salatin bid'a, ba ta hito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, daga Bakari ta hito. Kuma Bakarin da ya kaga ta, wai wani ya zama lauya gare shi, shine wai wani tsoho, shine Ahmadu Tijani. Wani tsoho Ahmadu Tijani ya zama ma Bakari lauya, cewa ma Salatul Fatih lima ughliqa alqa lam takun, wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam annaha ay Salatul Fatih lima ughliqa lam takun min ta'lif al-Bakri, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila an yamnahu salatan ala nabi fiha sirru jami'i salawat wa thawabu jami'i salawat, wa tala talabuhu muddatan, thumma ajaba Allah da'awatahu فأتاه الملك بهذه الصلاة مكتوبة في صحيفة من النور. قال الشيخ رضي الله عنه: فلما تأملت هذه الصلاة وجدتها لا تزنها عبادة جميع الجن والإنس والملائكة. Babban littafin da 'yan Tijjaniya sun kai yarda da shi shine Jawahirul Ma'ani. Cikin shi wagga magana take. Littafin su gaka ce kirkira musu an kai, cikin littafin su magana take. Wai ba Bakari ya Salatul Fati ba, ya roƙi Allah ne Allah ya ba shi salati ga Annabi. Ya daɗe yana roƙon Allah, Allah ya ba shi salatin da ta kai lada salatocin Annabi, sirrin salatocin Annabi. Ya daɗe yana roƙon Allah, sannan kawai sai Allah ya karɓi addu'a shi, ya aiko mala'iki Jibrilu ya kawo mai salatin nan ga takarda ta annuri, ya ce ga ta abin da ka roƙa wurin Allah. Shin yanzu Bakari ya zama manzo Allah ko bai zan ba? Allah ya aiko mai mala'iki Jibrilu wanda ya kai ma Annabi Adamu wahayi, wanda ya kai ma Annabi Nuhu wahayi, wanda ya kawo ma duk annabawa wahayi, ya kawo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi. Yau shi na wa an ka aika wurin Muhammadu Bakari ya kai mai wahayi. Ya zan manzo ko bai zan ba? Ma kana Muhammadun ahba ahad min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Ina wa ga ayat tayi ko ina kun kai da ita? Allah ya ce Annabi shine cikamakon annaba, babu annabi ba gare. La nabiyya ba'di, Annabi ya ce babu annabi ba. To wai yanzu ku ina kuka yi da ga aya da ga hadisi? In dai Bakari ya zama manzo Allah, dama cikin salatin su suka ce al-khatimu lima sabaqa. Muhammadu ɗin nan wanda suka nuhi ba Muhammadu manzo Allah na ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadun al-Fatih, ba manzo Allah na ba. A'a, Muhammadu Bakari din gane shine al-Fatih lima ugulika. An kulle manzanci, ya zo ya buɗe, shi ma ya zama manzo, shi ma an zo mai da wahayi. Kun ji tabargazar da ta sun gai. Sannan ku ji magana shi tsohon no da ke kariya gare shi, tsohon ga Tijjani, Tijjanin ga tsohon ga Tijjani, tsohon ko makaryaci, ramin ƙarya. Yace walamma ta'ammaltu hadhihi salata wajadtuha la tazunuha ibadatu jami'il jinni wal insi wal malaika. Lokacin da nan lura da wannan salati, na same ta cewa duk ibadar da aljannu da mutane da mala'iku suka yi duk bata kai ladarta ba. La tazinuha, ba ta kai ladarta. Duk annabawan Allah, duk ibadar da suka yi, mala'ikun Allah ba ci ba sha ba kwana, duk ibadar da suka yi, duk mutane na kirki duk ibadar da suka yi, da aljannu duk ibadar da suka yi, ba ta kai ladar Salatul Fatiha ba. Ku ji wai mutum ne musulmi ka faɗi wagga magana, kuma wai har yanzu akwai wasu musulmi suna nan wai masu sunan musulunci wai biye ne waɗanda ka baƙin cikin ma a ambace shi makare. To yanzu don Allah, ko Musailamatul Kazzabi ya yi Tijjani ƙarya? Shi ya ce manzo Allah ya bashi labari, ya kaza tallana naman ba ho cikin bacci ba ne, ya kaza falke. To wai ina ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ina ne suka haɗu? Bayan da manzon Allah ya bar duniya, ba a haihi Ahmadu Tijjani ba Sai da aka yi shekara 1100 da shekara 40 sannan an ka haihi Tijjani. Don ko an haihi Tijjani hijiran manzon Allah na da shekara 1150 an ka haihi Tijjani. Kaga manzon Allah ya bar duniya da shekara 1140 kenan kamin sannan an ka haihi Tijjani, kuma shi na cewa manzon Allah ya ba shi labari. Kai ƙarya ce. Wanda sai an ce maka ƙarya ta. Wai yanzu sai an ce maka Tijjani maƙaryaci na. Sai an ce ma maƙaryaci na. Ƙaryarsu inda muka samu sa'a su ƙaryarsu rubutu suka take littafan rubuce take. In sun yi magana su kira mu mu ɗauko littafan nan nasu. Ai muna nan da su. Su Ifadatul Ahmadiyya, su Yaqutatul Farida, su Munyatul Maridi, ai duk muna nan da su wa. Da wanga katon littafi Jawahirul Ma'ani duk muna nan da su wa. In suna so su kira mu muƙabala mu ɗauko littafan mu baje. Su san ba ƙarya aka yi musu ba, su ne maƙaryata. To ba salatul fatihi ba, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce marowaci, wato wanda an ka ambace ni a wuri ne bai yi min salati ba, bai yi min salati ba. Wannan Ahmad ya hitar da hadisin da Abi Dawuda da Tirmidhi. Daga Abu Huraira kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a turmuza hancin mutumin da an ka ambace ni wurin shi bai min salati ba. Allah turmuza hanci ne ga kaza. A turmuza hancin mutumin da ya riski uwa ta da uba ne sun tsufa, ya same su sun tsufa kuma ba su shigar da shi aljanna ba, bai yi abin da zai samu aljanna ta ƙarƙashin su ba. Annabi na roƙon Allah ya wulaƙantar da wanda a hakan. Sannan a turmuza hancin mutumin da watan Ramadana ya shigo har ya fita ba a gafarta mai zunuban shi ba. Waɗanga mutane guda uku annabi ya ce Allah ya turmuza hancinsu. Mutumin da aka ambaci annabi wuri ne bai ma annabi salati ba. Mutumin da ya riski ubanni ne sun tsufa tare da shi, ya riske su sun tsufa, bai yi abin da za su shiga aljanna saboda su ba. Mutumin da watan Ramadana ya shigo har ya fita bai yi abin da Allah zai gafarta mishi ba. Sadda aka rabon gafara ga ta nan ga banza ga banza, kamar ga banza. Gafara Allah ga watan Ramadan kamar ga banza take. A ce har watan Ramadan ya shigo ba a gafarta maka ba, ai iyakan lalacewa iyaka kai. Ga abubuwa nan na samun gafara, ga azumi, ga sallah, ga zikirin Allah na shari'a, na sunna, ga ciyarwa, ga hanyoyin alkhairi, a yi sadaka a ciyar. In ka taimaka ma mutumin da ya yi azumi, ka ba shi abin da zai buɗe baki, ladar shi daidai da ladar ka kai mai kai wanda ka ba shi abin buɗe baki. Ashe har Ramadan ya shigo ya hita kai baka samu gawar Allah ba, ai iyakar dolo iyakar kai, iyakar wulaƙanta. Ai in wata Ramadan ya shigo kamata ya kami ya hita kai abin da za ka samu gafara Allah. Yawa musulmi, to amfanonin salatin annabi ho yawa gare su, amfanonin yawa gare su. Daga cikin amfanonin salatin annabi, sababi ce ga samun ladan ayyukan ƙwarai. Tana sa a samu kyakkyawan ayyuka waɗanda za a samu ladansu, kuma tana zama sababin sharewar zunubai, tana zama sanadin share zunubai, kuma da ɗaukakar darajoji da karɓa addu'a. Tana daga cikin abin da ka sa a karɓa addu'o'in musulmi yin salatin annabi, da samun ceto na annabi sallallahu alaihi wasallam, samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan sun tabbata a hadisai ingantattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji kiran sallah ya faɗa kamar yadda mai kiran sallah ya faɗa, bayan mai kiran sallah ya ƙare ya yi min salati kuma ya roƙan mini wasila, to ceto na ta tabbata a kan shi. Kaga tana sa samun ceton annabi, kuma tana sa a samu karɓa addu'o'in da kuke yi, kuma sannan tana sa a samu tsira daga rowa. In kana salatin annabi ka hita daga cikin marowata. Sannan salatin kuma sannan ana samun salatin Allah. Yin salatin kaga annabi yana sa ka samu salatin Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wanda ya min salati so ɗaya, Allah ya mai salati 10. Kaga kana samun salatin Allah da yi ma annabi salati. Da kuma dawwama son annabi. Son annabi, wato son annabi ba wani abu ba ne ba wanda ya kai ga salatin annabi. Duk abin da za ka yi ka nuna kana son annabi, babu kama kai ma annabi salati. Amma ka zo kana kiɗi, kana Muhammadu ka kula da mu, cikin masoya ka sa da mu, ɗaɗe shi bari kawai. Ko shure shi. Wani babu da zai kula da kai, mutumin banza. Ya kula da kai maka me? Da waƙar annabi zai kula da kai? Kai abin da annabi zai kula da kai, wanda Allah ka kula da kai, kai ma Allah ya kamata ka ce kula da kai, ba annabi ba. To sai kai abin da Allah ka kula da kai, ka so annabi. Kuma son annabi yana da gabiya annabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Biya annabi shine alamar son annabi. Ka so annabi ta hanyar biya dai. Akwai sauran amfanoni mai yau su yawa ga salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa. Saboda hakan gane annabi ya kwadaitar ga yin salati gare shi da cewa shi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi ashara. Wanda ya mai salati guda, Allah zai mai salati 10. Wannan hadisi Muslim ya hitar da shi, Imam Muslim. Yin salati ga annabi an shar'anta ta cikin kowane lokaci, kowane lokaci. In kana iyawa lokacin ka gaba ɗaya ka cika shi da salatin annabi. Ko yaushe ka zama cikin salatin annabi. Kuma salati ta sunna ba ta bid'a ba. Kowane lokaci. Sannan wato an shar'anta, annabi ya shar'anta salatin shi cikin ko waɗannan ibadodi masu yawa. Akwai ibadodi masu yawa waɗanda an ka shar'anta ma annabi salati cikinsu. Waɗannan ibadodin sun fi guda 40, sun fi 40. Wurare sun fi 40. Wuraren ibada waɗanda aka shar'anta a yi ma annabi salati. Yana daga cikin wannan wuraren yi ma annabi salati cikin tafiyar sallah. Kun ga cikin tahiyar sallah akwai salati ga annabi. Tahiyar sallah. Sannan cikin huɗuba, huɗubobi na juma'o'i da na idi duk akwai salatin annabi. Da bayan kiran sallah, an shar'anta kiran salati ga annabi bayan kiran sallah. Haka nan cikin sallar jana'iza an shar'anta a yi ma annabi salati. Don ka san da kayi kabbara harama ta farko, kabbara harama ta farko ta jana'iza, mi za ka karanta? Fatiha da sura. Kabbara ta biyu mi za ka yi? Salatin annabi, salatin Ibrahimiyya. Kaga a sallar jana'iza an shar'anta yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da lokacin da za ka yi addu'a, kowace addu'a za ka yi, to ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da lokacin da kake sauraren sunan shi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam, da ka ji an ambaci Muhammadu Rasulullah, to ka yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Da sauran wurare da yawa, fiye da 40, inda an ka shar'anta ibadodi da aka shar'anta a yi ma annabi salati. To wannan wai duk ba su ishe ku ba ku yan bid'a, sai dai kun zaka kuna ma annabi kiɗi. Kiɗi, ku yawace gari ku sa cikin masallacin Allah, wai don lalaci ya yawa ka ji ganguna suna tashi cikin masallacin Allah. Wai kuɗi na, amma kiɗin zikiri na, kiɗin salati ne, kiɗin ibada na. Babu kiɗin ibada. Babu kiɗi cikin musulunci, wallahi babu. Inda ko akwai kiɗi cikin musulunci da annabi ya karantar. Da sahabban annabi sun yi. To cikin sahabban annabi wai kiɗi a cikin musulunci. Ka zo cikin masallaci kana kiɗi, ka mai da masallacin hotel, kiɗi ɗaya kake ji. A? Allah ji kan ƙala rawi. Ya ce ya biya wani wuri sai ya ji ganguna suna tashi, ya ce ya aza hotel ne ya biya ya ci abinci, sai ga ashe makaɗa na suna wa annabi kiɗi. Ashe yan kiɗin bandiri. Masallaci ba. To me kai ka kiɗi masallaci dai in babu lalaci? Masallaci da aka gina wurin ibada, inda za a bauta ma Allah kuma cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali. Amma a je ana kiɗi, kuma wasu yawo suka yi, suna kiɗi suna tattaki.
Tattakin mina aka yi? Tattakin zikiri ne. Ana yabon Annabi, ana kiɗe-kiɗe, ana tuma, ana bi. Ga zamu wani dabirtacce ya rataye ta zuwa har ga gwiwa dai, har ga dugadugai ne. Shi ake ce ma zakiru. Dama baka taɓa ganin zakiru mai hankali ba. Duk inda ka ce aka ji an ce zakiru, to wallahi mahaukaci na. Ku bibiya ku gani, wai kun taɓa ganin zakiru mai hankali? Duk inda ka ga zakiru, mahaukaci ne. Zakirun yan bid'a duk mahaukata na. Duk yan bid'a ne, mahaukata na. Yana mutum yana tuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya tuma, ya tsalle. To wurin wa? A wani shehi wai ana zikiri, ana maulidi, sai ya taho yana wai tashi zai. Sai shehi, kakka tashi, in ka tashi ka bar magawa. Ana rirriƙe shi, wai tashi zai yi, wai tashi zai yi, ba gire riƙe shi ba. Wai in ka tashi ka bar mu gawa. Ku ƙyale dan banza, ko ina bai zuwa, sai inda zai da. Mafihicin sigogin salati ga Annabi, salatin da Annabi ya sanar da sahabban shi. Ko salati ga Annabi ba kowace ka ga dama ka yi ba. Akwai mafihicin salati ga Annabi wadda shi Annabi ya gwada masa sahabban shi ita. Da sun ka tambaye shi, Allah ya ce a yi ma salati, ya muka yi ma salati? Mun sai da muka yi maka sallama ba mu sai da muka yi ma salati ba. Sai Annabi ya ce: qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wagga salati ita ce mahihicin duk salatocin da za a Annabi. Ga bakin Annabi aka karɓe ta, mubasharatan sahabbai sun karɓa. Don haka mahi salatin da za ka yi ma Annabi wadda ta hilada ta falala ita ce wannan salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma maganar zuwa wurin kabarin Annabi don a yi mai salati, a yi mai sallama daga wani gari, bid'a ne. Zuwa ziyarar kabarin Annabi a Madina ga wanda a wata ƙasa ko wani gari bid'a ne. Daɗa balai kabarin Shehu wanda sun kamai su Walata da Uzza, zuwa wurin kabarin Shehu don a ziyarce shi, wannan bid'a ne. In dai daga wani gari za ka yi to. Amma in kana Sokoto, babu laihi ka je Hubbari ka ziyarci kabarin Shehu in kana Sokoto. Amma taso daga wani gari, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid: al masjid al haram wa masjidi hadha wal masjid al aqsa. Annabi ya ce ba a tahiyya daga wani gari zuwa wani gari don a ziyarci wani wuri in ba masallatai guda uku ba, su kadai, ba kabarin wani ba, ba wani dutse ba, ba wani icce ba, ba wani masallaci ba. Ba a zuwa ziyara ko ina in ba masallatai guda uku ba. Shi masallacin Makka wannan wajibi na don rukuni da daga cikin rukunan musulunci, zuwa aikin haji. Masallacin Manzon Allah da masallacin Baitul Maqdis, su ko ziyara su sunna ce, mustahabi ne, ana so ka ziyarce su in ka samu dama. To amma jahilai abin da suka ɗauka har ma wato zuwa Madina don ziyarar kabarin Annabi shi a hajji. Shi yasa in ba su samu dama ba sai su yi hubbarin Sakkwato, sai su yi nasu hajji nan. Don haka ‘yan uwa, ku yi ƙoƙari ku san addini na gaskiya. Wato kamin ka zama ka samu shugabanci, ka yi ƙoƙari ka samu ilimin addini. Don ko in ka samu shugabanci babu ilimin addini, ɓanna ɗaya za a yi. Da suna addini amma sai ka rusa addinin, baka sani ba. Don haka me an magani? Ta'allamu qabla an tasawwadu, qabla an tasudu. Kamin ku samu shugabanci to ku nemi ilimi. Saboda idan mutum ya zama shugaba bai iya neman ilimi. Don yanzu kun ga irin gwamna bai iya zuwa makaranta ya zauna ya karatu, amma kamin ya zan gwamna fa yana iyawa. Yanzu irin sarki bai iya zuwa makaranta ya zauna ya karatu, amma kamin ya zan sarki fa yana iyawa. Shi sa aka ce ku nemi ilimi kamin ku zan shugabanni, don ko in kun zan shugabanni ba za ku iya neman ilimin ba. Ba ka iya zuwa ka duka wurin wanda a ƙarƙashin ka, ka ce ilimi za ka nema wuri ne, da wuya shaidan ya barka ga wannan. Muna gani ai, ga sunan suna gudana. Don haka muna roƙon Allah 'Yan uwa, sannan abu na ƙarshe, ya 'yan uwa, don Allah mu ci gaba da yi ma wannan ƙasa ta mu addu'a. Wallahi bala'i yana nan yana tafiya, musiba. Yanzu a Wurno kawai, ƙaramar hukumar Wurno fa, akwai mutane fiye da 100 a hannun 'yan ta'adda, suna can suna shan wahala. Mutanen Lugu da an ka amso, an ba da miliyan fiye da miliyan 70 an ka amso su, da masu suka sun kai 10 an ka amso su. To bayan an amso su fa, an aje su asibitin Wurno, kowane in ka zo sai ya gane shi kamar jariri, ya galabaita, ya wahala. Sun tsaya an aje su asibiti don su karɓi magani, asibitin Wurno. Mutanen garin Ɗan Modi su suna can wasu har yanzu, kuma abin da aka ce sai sun ba da miliyan 100 sannan a sako su. Mutanen Kwargaba akwai waɗanda a can. To wai yanzu ya ku mutane, wai haka ne za mu zama? Wai ɗan ta'adda mutumin banza ya ɗora bautar da mu, ya ɗora aza mana haraji, wai kuma rayuwarsu guda, rayuwarmu guda, sai mu ƙyale su. Allah ya taimaki, Allah ya yi albarka ga sarkin Kabin Argungu, Allah shi mai albarka. Ya tara mutane, na ga bidiyo, ya tara mutane da sarakuna da malamai, ya ce wallahi kowa mu tashi mu kare kanmu. Allah ya saka mai da alkhairi. Sarkin Kabin Argungu kenan. Ya ce mu tashi kowa mu tsaye mu kare kanmu. Duk wanda bai faɗi haka ba, wallahi bai faɗa mutane ne gaskiya ba. Sannan Gumi, wancan satin da ya hurce, Allah ya musu albarka, ya mu sarkin su albarka. Tashi yayi da matasa an ka fantsama cikin daji, duk inda dabbobin 'yan ta'adda suke, dabbobin su an ka shiga ana kashe su, an kashe 'yan ta'adda fiye da 100. An wace dabbobin su. Yanzu ne yasa sarkin musulmi bai jagoran mu mu shiga daji ya ƙyale ana kashe jama'a shi? Ga waɗanga sarakuna sun yi, ai sarkin musulmi shi ya kamata ya fara yi. Ga shi tsohon soja, ina sojancin da ka yi? Ɗauko bindiga, a ba mu bindigogi mu shiga daji mu yi hada da 'yan ta'adda, mu tsami kanmu, mu hansu kanmu da gare su mana. Don haka sarakuna, kowa ya yi wa da sarkin Kabin Argungu ya yi, kowa ya yi wa da sarkin Gumi ya yi. Allah ya saka mai da alkhairi. Wallahi sarakuna, ya za ku ƙyale? Ku ji a ci da yadda sun kai tsaye suke suna kare kawunansu, sun so makamai suna kare kansu. Wani ɗan iska ya zo ce ba ni makaminka, bayan kuma ka ba da makaminka a zo a kashe ka, za ka kowaye shi? Kowa ya tanadi makami. Lokacin da gwamnati ba ta iya kare mutane, kuma ta faɗi ba ta iyawa, to wanda ya faɗi bai iya kare ka kuma yana hana ka ka kare kanka in babu zalunci? Bai iya kare ka kuma ya ce ka kare kanka. Saboda haka kun san shi irin shugaban ƙasa bai cewa ku hito ku kare kanku, bai iya cewa haka nan. To amma ko ishara ta ishi mai hankali, da sun ce ba su iyawa, ya kamata ku ku iya. Ai abin da waɗanda sarakuna sun kaito da shi kenan, Allah ya saka musu da alkhairi. A rinka biyan mutane a garuruwan su, ku sai makamai. Na sha ba ku shawara, duk garin da aka su tsoron 'yan ta'adda a sai makamai, kuma ga a tahi a kwanta gaba ɗaya. Na haɗa muku cewa abin da ya kamata, rabin mutane su yi bacci farkon dare, rabin mutane. Eh, akwai bindiga 100 ko 200, mutane 200 ɗin nan ko 100 su zauna farke su zagaye gari. In aka kai wajen irin ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 na dare, irin ƙarfe 2 na dare, sai su tadda waɗanga su kuma waɗanda ka bacci, su kuma su tashi su yi tsaye su kare gari har su ya ta waye. Ya yi ku zauna wai da an ce magariba ta yi mutane sun bar garinsu, ga sunan ɗiriri kamar dabbobi. Sun yanzu mutanen da ka kwana a cida garuruwa sun fi 20 waɗanda da dare ya yi sun yau a cida sun bar garuruwansu.
Mutanen da ka kwana Tureta da dare yayi sun bar ƙauyukansu. Akwai ƙauyukan da sun ka tashi a cikin ƙauyukan Tureta fiye da gari 10 sun tashi gaba ɗai. Akwai cikin Gwaranyo garuruwan da suka tashi. Akwai cikin Raɓa can gaban Gandi garuruwan da sun tashi gaba ɗai. Yau haka za mu kallo a tadda wanga gari, yau gobe a tadda wanga gari, muna kallo. Kuma mutane na 'yan uwanmu waɗanda rayuwarsu guda tamu guda. To kai da rai guda, ni da rai guda, misa zan ji tsoron ka? Duk rayuwa ba guda bace. Ran ɗan ta'adda biyu ne. Bindiga na shiga tai ko ba ta shiga tai? Yadda taka shiga ka haka nan taka shiga tai. To don me? Alama no da niyya. Don me muka yarda mu ɗauki ƙasƙanci, mu ɗauki wulaƙanci ga 'yan iska wulaƙantattu, mu ɗauki wulaƙanci gare su? Yaushe muka yarda mu zama bayi na 'yan ta'adda? Sojojin ga su ana aje su ga hanya, ba su da wani amfani wallahi. Iyaka sun zauna ga hanya, in mai mota ya taho da lodi ba su wazo biya. Shi kenan. In kira sun ka ja wallahi ba su zuwa. Mu lalura ta yasa an ka aje mana su ga hanya don ba su da amfani. Ba su da amfani. To yanzu ku duba wai da nan Sokoto zuwa Kware wai aka aje sojoji. Ina daji yake Sokoto? Tsakanin Sokoto da Kware ina wani daji da 'yan ta'adda ka hitowa? Don Allah aikin me suka yi wurin nan? Don Allah wani aiki suka yi wurin? Shin ɗan ta'adda in yayo ta'addanci biyowa zai ya faɗa musu gani ɗan ta'adda da ta'addanci? Ko ya za su gane ɗan ta'adda ya yi ta'addanci? Suna nan zaman su. In suna nan zaman su, iyaka su ci kajinsu su yi kwance, su yi ta kwana. To wallahi mu wannan ba ta hidda mu. Wallahi mu ɗauki matakin kare kanmu. Kowa ya ɗauki matakin kare kai. Fa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Ala innal quwwata ar-ramya, ar-ramy. Ai abin da aka yi shine harbi. Makamai. Allah ya ce ko wa a'iddu lahum, ku tanada ma maƙiyanku mastata'tum, abin da kuka samu dama, min quwwa, na ƙarfi, ku tanada musu ƙarfi. Menene quwwa? Annabi ya harfa da quwwa ɗin nan da alharbu, harbi, kayan harbi. Ala innal quwwata arrami, mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayl, daure dawaki, ku samu motoci waɗanda suke iya shiga cikin daji, suke iya shiga cikin surkukun daji, ku samu irin motocin da aka nan. Yanzu muna da masu kuɗi, misa ba su sayan irin waɗannan motocin masu sulke waɗanda ake iya shiga daji da su a yaƙi 'yan ta'adda? Gwamnati ta sai motocin, amma wani aiki mun ga ana yi da su? Ba gwamnati ta sai motoci masu sulke ba? Wa an ka ba, wani aiki suka yi? Har yanzu mu ga aikin da ake yi. Don haka 'yan waɗanda aka ba ba su aiki, to a zaɓi mutane na kowane gari a ba su makaman su su kansu aiki mana. A aje makamai kawai ba a aiki da su, kuma cikin kuɗinmu aka sayo, amma 'yan ta'adda suna nan da makamai suna kashin mu, kuma ana ganin su, kuma ba abin da za a yi masu. To wallahi wannan ba ta hitar da mu. To wai yanzu matsalar tsaron ga in ba a shayo kanta ba, don Allah in kun ka zo kamfen, mi za ku ce mu mutane? Mina na za ku ce mu mutane don Allah, wanda za su saurare ku da shi? Ce mu mutane za ku yi ba ku da mulki, ba ku da ƙarfi, ku zaɓe mu amma ba mu iya kare ku, haka za ku ce mutane? Ko ƙarya za ku yi musu, ku zaɓe mu mu kare ku? In kun zo kamfen, mi za ku ce mutane? Don tsakaninku da Allah muna ji, mi za ku ce mutane? Ce mutane za ku yi ku zaɓe mu mun yi masallatai, ku zaɓe mu mun yi makaranti, ku zaɓe mu mun ba limammai kuɗin alawus, ku zaɓe mu mun ba masu wa'azi, ku zaɓe mu mun yi kaza, mun yi kaza, amma babu matsalar tsaro. Mi za ku ce mu mutane wurin kamfen? Mi za ku ce musu? Don haka ku tashi ku yi aiki game da matsalar tsaro don ku samu abin da za ku haɗa mutane wurin kamfen wanda za su saurara muku. Amma wallahi ba fata muke yi ba, amma wallahi yanzu mutumin da ya zo Lugu ya ce kamfen zai yi mutane babu matsalar tsaro, wallahi da wuya ya fito bai sa jifa ga kai ne ba. Gidan Mutumin da ya zo gidan Modi, ga mutane a hannun barayi suna can, ka zo ka ce kamfen za ka yi musu a zaɓe ka, ni za ka ce musu za ka yi? Ko Sabon Birni ko Goronyo. Don haka ba fatan muka yi wannan ta faru ba, amma aza muku muka yi akan hanya. In kuna so ku samu abin haɗa mu mutane wurin kamfen, to wallahi babu matsala guda wadda aka kamfen da ita a kada mutane da ita kamar matsalar tsaro. Wallahi da ita za a kada ku in ba ku ɗauki mataki ba. Wallahi da ita za a kashe ku. Kuma in kun ɗauki mataki, wallahi da ita ce za ku yi nasara insha Allah. Amma duk abin da za ku cewa mun yi muku kaza, mun yi muku kaza, wallahi ga banza ne in ba ku samar da tsaro ba. Wallahi talaka babu abin da adda hikima gare shi kamar ya samu tsaro ya tafi gona lafiya lau. Yanzu ga mutanen Gandi nan ba su da ikon tafiya gonakinsu, cikin gonakinsu an ka bi su ana ta kamu sun ta wani shuka cikin gonaki da rana, aka zo cikin gari aka kashe wasu. Ga sunan amradin, ga sunan ko'ina. Yau a ce wai baka da halin kai noma, kuma gwamnati tana iya ciyar da kai? Ba ta iya ciyar da kai. To noman da kake ka samu abinci, yau an ce ba ka da dama ka yi, kuma gwamnati bata kare ka ba. Yau mi adda hikima ga talaka kamar a ce ya samu tsaro, yana iya zuwa gona ya yi aiki ne, ya zo kasuwa ya yi kasuwanci ne, ya dawo gida ne lafiya lau. Yau wani abu na gwamnati za ta yi maka wanda ya yi wanga? Me gwamnati za ta talaka wanda ya kai ga wannan? Wallahi shi ya babba. Saboda haka in kuna so ku samu abin kamfen da shi, wallahi ku samar da tsaro. In kun samar da tsaro ga kowa, kuna iya kamfen kuma kowa zai saurare ku. Amma wallahi in ba ku samar da tsaro ba, wallahi kamfen ɗin ku jayo muku bala'i ɗaya zai yi. Bala'i ɗaya zai jawo muku, babu fata, amma wallahi zai jawo muku bala'i. Wallahi wani wuri sai kun sha duwatsu. Babu fatar ta faru, amma wallahi sai kun sha duwatsu. Wallahi muddin ba ku samar da tsaro ba, ba ku yi wani abu game da tsaro ba, wallahi in kuka zo wani wuri wurin kamfen, wallahi kuna dawowa da doron duwatsu. Duwatsu wallahi za a yi maku. An fara ko? To muna fatan Allah sa ga a daure ana yi. Ba mu fatar a ce an samu wannan kuna zuwa ana ji ba ku, ba mu fata hakan. Ba mu fata a rinka jiwa shugabanni, ba mu fata wannan. Amma wallahi shugabanni su ɗauki matakin da ya dace game da matsalar tsaro, su ɗauki mataki wanda ya dace. Talaka wani an haka kai shi ga bango an ka nace, wallahi komai zai yi. An kai iyaka gudun ka. Duk abin da ya kamata a yi maka, ka san ba a yi maka ba. A ce tsaron ga shi kadai, a ce kuma an ka samu maka da shi. Da maganar ruwan sha, da maganar wuta, wallahi duk waɗannan aikin banza ne, kai a samu tsaro. Shi an babba. Ruwa ai kai ka nema ma kanka ruwa. Wuta ga ta nan kana neman ma kanka ka sa sola ko ina cikin ƙauyuka ga ta nan. Amma an samu tsaro, in an samu tsaro shikenan lafiya lau. Shi an babba. Allah ya samu muna da tsaro, Allah kawo muna aminci.
Amin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إن من حقوق النبي صلى الله عليه وسلم حسن الثناء عليه بما هو أهله، وأكمل ذلك الصلاة والسلام عليه، وأكمل ذلك ما أثنى عليه به ربه سبحانه وتعالى، وما أثنى به على نفسه، وأفضل ذلك الصلاة والسلام عليه، لأمر الله بذلك وتوكيده، كما قال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إخوة الإسلام، أخبرنا الله بأنه ثنى عليه في الملأ الأعلى، وأن الملائكة تصلي عليه، ثم أمرنا بالصلاة والسلام عليه ليجتمع الثناء عليه من ربه العظيم ومن أهل السماء وأهل الأرض. وهذه الآية تدل على وجوب الصلاة والسلام عليه. وأبخل الناس من ذكر عنده صلى الله عليه وسلم فلم يصلي عليه. عن الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: البخيل الذي ذكرت عنده فلم يصلي عليه. أخرجه أحمد والترمذي. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي علي، ورغم أنف رجل أدرك أبويه عند الكبر فلم يدخلاه الجنة، ورغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له. أخرجه أحمد والترمذي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن ثمرات الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كثيرة، منها أنها سبب لحصول الحسنات ومحو السيئات ورفع الدرجات وإجابة الدعوات وحصول الشفاعة والنجاة من البخل، وصلاة الله على العبد، ودوام محبته صلى الله عليه وسلم، وغير ذلك من الثمرات. ولهذا رغب صلى الله عليه وسلم في الصلاة عليه بقوله: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. أخرجه مسلم. والصلاة عليه مشروعة في كل وقت، ومشروعة في عبادات كثيرة تزيد على 40 موطنا. ومن ذلك الصلاة عليه في التشهد في الصلاة والخطبة وبعد الأذان وفي صلاة الجنازة وعند الدعاء وعند سماع اسمه وغير ذلك. إخوة الإسلام، إن أفضل صيغ الصلاة عليه ما علمه لأصحابه صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين.